Hanyoyin da za ka gane cewa wannan yarinyar ta daina son ka. Hanyoyin da za ka gane cewa wannan yarinyar ta daina son ka. Na farko shine ta daina kiran ka a waya, kwata-kwata ta daina kiran ka a waya. Duk yanda ka yi ka gane, ka tambaye ta me ya faru, kawai ta daina ɗaukan kiran ka a waya. Ta gaya maka ba wani, ta ƙi gaya maka matsalan, amma ta daina kiran ka a waya. To lokacin da mace ta zo za ta rabu da kai, ta daina son ka, na farko kamar yadda na gaya muku, za ta daina kiran ka. Saboda yanzu soyayyan ya fara fita daga zuciyanta. To tunda soyayya ya fara fita daga zuciyanta, za ta daina kiran ka da kuɗinta. Za ta daina maka flashing, za ta daina maka ƙira. To alamun cewa wannan yarinyar ta fara son wani, ta daina son ka, ta rage, duk abin da za ka yi a wannan lokacin ba zai yi amfani ba. Zan gaya maka abin da ya kamata ka yi. Ta daina kiran ka, you understand? Na biyu kuma shine ko da a ce ka kira ba za ta ɗauka ba, sai ka kira sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Na huɗu za ta ce kuna cikin waya ka ga cewa tana shiru. Sai ka gama magana ta ce bari zan kira ka zuwa anjima, ina aiki ne. To wannan yarinyar ta daina son ka, ta samu wani saurayi. You understand? Wannan yarinyar ta daina son ka. Na uku shine abu kaɗan da ba na faɗa ba za ta ringa faɗa. Ihu, tsawa, ba ta maka tsawa, yanzu ta fara maka tsawa. Duk lokacin da ka ga karenka ya fara maka haushi, to wani ya fara ciyar da shi. Duk lokacin da ka ga karenka ya fara haushi, ya fara maka haushi, to wani ya fara ba shi abinci, ya fara ciyar da shi. To duk lokacin da ba ta maka ihu, ba ta maka magana da tsawa, to amma yanzu ta fara maka, to wani ya fara son ta kenan, ta fara soyayya da wani. Shi yasa yanzu take maka tsawa ba tare da ta ji shakkanka ko tsoronka ba. Na uku shine za ta daina kunyanka. Kunya shine za ta ringa tambayan ka kuɗi, za ta ringa maka magana anyhow. Komai ya fito ba kunya za ta maka magana gatsau. To alamar wannan yarinyar ta daina son ka, ta fara son wani. Za ta ringa tambayan ka kuɗi, abun da ba ta iya tambayan ka, kunyan da take maka ta daina shi. Saboda yanzu tana ganin yanzu ba ta son ka. In ta rasa ka ma oho, za ta iya maka rashin kunya, za ta yi maka abun rashin ɗa'a, tana tunanin cewa oho. Na huɗu shine ta daina girmama ka. Idan mace da tana girmama ka, to tana son ka ne. Amma yanzu ta daina girmama ka, to ta fara son wani. Da zarar mace ta daina girmama ka, ta rage son ka, ta fara son wani, ko kuma ta daina son ka ta fara son wani, za ta daina maka girmama ka. Kamar yadda na gaya maka, lokacin da mace ta fara rabuwa da kai, shi wanda ta samu ɗin saurayinta, sabon saurayinta yana zuwa gunta, kai ne baka sani ba. Yana kiranta a waya baka sani ba. Yana chatting da ita a WhatsApp baka sani ba. Dalilin da yasa baka sani ba saboda tana maka ƙarya. Lokacin kuma idonka ya rufe da soyayya, tana maka ƙarya. In ka kira ka ji ta a call waiting tana waya, da wa kike waya? Ta ce ƙanuwan mamanta ne ko malamin islamiyyan ku, tana maka ƙarya ka yarda. You understand? In ka kira bata ɗauka ba, ka kira bata ɗauka ba, in ka zo ta zo ta ɗauka, me yasa kike daina ɗaukan wayana? Me yasa kike daina ɗaukan wayana? Tana maka ƙarya, za ta ce maka a'a, aiki ne mata yawa. Lokacin abin da yasa baka gane ba ƙarya, tana maka ƙarya. Ka ganta a line online, ka tambaye ta me yasa kike online a wannan lokacin, ta ce maka a'a, datan ta ne a buɗe. To tana maka ƙarya, shi yasa baka gane ba. Tana chatting da wannan sabon saurayinta, kai kuma tana maka ƙarya baka gane ba. To a hankali a hankali ne lokacin za ta rabu da kai, tana da support group. Support group ɗinta su ne mamanta, antinta, ƙawayenta, za ta ringa tambayan su. Ta yi sabon saurayi, ga wancan saurayinta. Ita kuma anti za ta tambaye ta ya halin wannan, ya wannan, ya yake miki? A'a, ai wannan ga yanda yana aiki a NNPC, yana kaza, ga shi kamanninsa, ta ce a rabu da shi, ga wanda ya kamata ki bi. You understand? Ba ta san halin shi ba. Ba ta san halin shi ba. Ita an ɗaura ta a ziga. Ka san su mata suna jin ziga saboda kuɗi. You understand? Ita kuma ta bi wancan, tana tunanin cewa wancan, shi kuma wancan ya san cewa tana son shi saboda kuɗi ne. Suna nan suna soyayya, ta zo ta rabu da kai, sai lokacin da ya yaudare ta ya bar ta, za ta dawo gunka. In ta dawo gunka kuma ba wai ta dawo ba ne saboda tana son ka, a'a, ta dawo ne saboda in ta samu wani wanda ya fi ka, za ta ƙara rabuwa da kai. Saboda tana tunanin cewa yanzu kai za ka iya karɓan yaudara. Ko yaushe za ka iya karɓan yaudara. Ta yaudare ka na farko ka karɓa, na biyu za ta yaudare ka. You understand? Ko a musulunci ma an ce kar ka yarda a ciji mummuni sau biyu. In an cije ka sau ɗaya, in an yi maka wulaƙanci, an yaudare ka, an maka mugunta, kar ka yarda a ƙara maka. You understand? Wannan shine hanyoyin da za ka gane wannan yarinyar now ta ɗauko rabuwa da kai ko kuma now yanzu ta daina son ka, ta rabu da kai. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. Insha Allah in kuna neman videos makamancin haka, Allah sa mu dace.